Al'amarin dai ya faru ne a yankin Gura da ke ƙaramar hukumar Yorro a jihar Taraban, suka ƙoƙƙona rugaje fiye da 11. Mutane biyar kuwa suka rasa ransu sakamakon wannan harin da 'yan bindigan suka kai. Biyu daga cikin mamatan dai har zuwa yanzu ba a yi nasarar gano gawawwakin inda yake ba, kamar dai yadda Hassan Abdullahi, wadda aka kashe wa mahaifi sakamakon wannan turmutsutsin, ya shaida mana cewar lallai ilahin har yanzu dai ba su samu gawan mahaifinsa ba da kuma na wani yaro makwabcinsu, al'amarin da ya ci gaba da tayar musu da hankali da kuma jefa su cikin tararradi.
Wasu 'yan ta'adda sun wasar mana da gidaje gaba ɗaya. Ni da nake magana yanzu har an kashe babana da wani yaro, shi ma an kashe shi, kuma mun nemi gawa har yanzu ba mu gane ba. Sannan mun yi ma hukumomi report da garin da muke wurin Gongon Maliki, kuma mun je GRA mun yi report, kuma har yanzu ba mu gane wannan gawakin ba. Sun wasar da Fulani, yanzu suna ta kore mutane, yanzu wasu ma ba mu san inda suke ba. Wanda ma gidajen da ba su ƙone ba sun ɗauka hatsin gaba ɗaya da irin dabbobi, kaji gaba ɗaya suna ta ɗauka kawai suna ta sayarwa, da kaji, irin dabbobi kanana gaba ɗaya sun sace gaba ɗaya. Sauran ɗakuna kuma an ƙone gaba ɗaya. To wanda ma ba a ƙone ba an sace buhunan da suke ciki gaba ɗaya. Har yanzu yara kanana da mata dukkan su ba mu san, ni haka yanzu ma da nake magana ban san inda matayena suke ba.
Kammala tattaunawar da muka yi da ɗaya daga cikin 'ya'yan dattijan da aka kashe cikin biyar, wadda kuwa har yanzu ba a samu gawarsa da na wani makwabcinsa ba. Shi ma dai Alhaji Abdu Manarewo, wadda kuwa lamarin ya faru a idonsa, kuma wansa yana cikin waɗanda suka mutu, ya kuwa shaida mana cewar.
Shi Abdullahi Maza yayana ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi tir da abin da ya faru nan. Na yi tir da abin da ya faru nan. Rannan din mun je GRG, mun je har gaban DPO na GRG, ya ce ba komai a wurin illa mu koma wajen Gongon. Shine na tura wannan yaron din ya je a gaban OC na Gongon ya yi report. Muna kira ga jami'an tsaro su taimake mu su kawo ƙarshen wannan fitinan da ya kawo don a nemi zaman lafiya.
Ardo Umar Bello, wadda ke zama shine Ardon Gura da ke yankin Kogi na ƙaramar hukumar Yorro a jihar Taraban, inda kuwa 'yan bindigan suka kai musu hari suka ko kashe mutane biyar suka ƙona rigage sama da 11. Ya ce lalle ilahin wannan al'amari dai ya auku domin a gurin su wannan sabon al'amari ne. Yanzu haka dai suna cikin tararradi tare da tashin hankali, domin kuwa waɗanda suka kawo wannan harin sun kona rigage haɗe da kore musu dukiyoyi da kuma ƙona musu abincin da suka noma gaba ɗaya a wannan shekarar.
Muna Allah wadai da abin da ya faru. An yi an ta kakkashe mana mutane, an ƙone gidaje, sannan kuma har yanzu ba mu samu gawan yan uwanmu sauran mutane guda biyu. Mun je mun kai report a wurin jami'an tsaro, kuma har yanzu dai ba abin da muka ji. Dai barna kan an riga da an yi ta. Gidaje ba iyaka, sannan gawakin mutanen mu kuma guda biyu har yanzu ba mu gani ba, ba mu san ya aka yi da su ba. Sun zo sun afka ma rugagen mu 11. Mun sanar da jami'an tsaro daga 'yan sanda zuwa soja.
Wannan harin dai ya yi sanadiyar kashe mutane biyar da kuma ƙona rigage 11 a yankin Gura da ke ƙaramar hukumar Yorro a jihar Taraban. Kuma dai maharan sun zo a kafa ne da manya-manyan makamai. Sai dai na yi ta ƙoƙari domin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban, amma dai haƙata bata cimma ruwa ba. Lado Salisu Garba, Muryar Amurka, daga Jalingo a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.